أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Malam Nura, sannu da ƙoƙari. Ni vice chairman ne, ba chairman ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum
Jama'a gaba ɗaya, ina muku barka da zuwa wannan taro na lecture 164 wanda ake gabatarwa kowane wata. A taken lecture ita ce muhimmancin taimako, taimaka ma juna a lokacin ƙunci. Taimako yana da amfani a kowane lokaci, ba sai lokacin ƙunci ba. Shi kuma malamin da zai gabatar da lecture shi ne Sheikh Shehu Abdullahi B. Sorry, an yi ɗan mistake, an ce Shaibu. Ban san ko ka lura ba. Sheikh Shehu Abdullahi B shi ne chairman na Da'awa Committee na masallacin Road 321 a nan Gwarinpa. Tare da mu shi ne Alhaji Abubakar Muhammad Manga, wanda yake MD na Rabadin Trust Limited, shi ne chairman of the occasion. Muna muku barka da zuwa da a Kado State Muslim Forum suna ayyuka iri-iri, ɗaya daga ciki shine wannan lecture da ake yi a yau, ko za a gabatar a yau. Sa'annan kuma muna ziyartar makabarta, mu je mu duba abubuwan da ƴan uwanmu da ke kwance a can suke ciki, mu yi ɗan gyare-gyare, don akan samu wani irin yanayi daga macizai ko kunamai a makabartan musulmai. Akwai wani state da na ziyarta da ni da vice chairman. To a makabartan garin ya fi yawancin gidajen mu Abuja kyau. Wani gwamna ne a nan Middle Belt. Akwai me muke sawa yanzu a gidajenmu? Solar ko? To makabartan akwai solar. In ka ji allura ya faɗi da dare za ka ɗauka. A nan ƙasan. Kaga wannan gwamnan sai dai a mashi addu'an albarka. Ɗaya kenan. Mukan je gidan yari, mu je mu ziyarci ‘yan uwanmu da suke wajen, an ce ya zama gidan mai gyaran hali. To mun je ba da jimawa ba, yanzu wata ɗaya ko sati ɗaya, Malam Nura ka iya tura mu abin da ya faru a wajen, ba daɗin ji. Gidan yari a ƙasarmu na Arewa ba masallaci. Ya kai ga Kirista su suka ba su canopy su yi sallah. Har aka ce idan wajen da aka sa canopy ɗin ya kai sati ɗaya ko kwana 14 ne, domin shi ainihin prison, menene, controller zai bar wajen in one month, kuma yana bala'in taimaka ma musulmai. Ko me za ma musulmai? Fa ya kai ga ma idan Kirista suka kawo abinci ba a raba ma Kirista. Duka ake rabawa kowa. To ko musulmai sun zo ko ba su zo ba, za a ci abinci a prison ɗin. To su ɗan arna su na Christian suna zuwa almost kamar kowane Lahadi. Mu kuma sai bayan shekara ɗaya muka zo. Suka roƙe mu don Allah sai bayan shekara za mu tuna da su. A nan jihar mu na Arewa. In fa gidan yari ma yana kusa da gidan sarki ne. Sarkin kuma musulmi. Shi ne controller ya gaya mana, ya ce ba nan gidan yarin ba kawai, dukka na gidan yarin Arewa, sanda ya je ya roƙa wani gurin da aka yi posting shi ya roƙa aka yi masallaci. To ban sani ba ko dan ba mu ziyartar wajen ne akai akai shi yasa mun san da wannan matsalolin ba. Ba su ce ku zo a fidda su ba, kawai a musu masallaci saboda halin su ya gyaru. Kawai abin da suke nema kenan. Malam, ka ɗan yi haƙuri. Na ce bari in kawo saboda ai wannan yana cikin taken wannan taimakon da aka ce a yi. Kar a taimaka ma wanda ake gani kawai, mu kai har cikin kai gidan yari. Kun ga wannan gwamnan yanzu, ai shi can wanda suke kwance a makabarta yake taimakawa. Ko kuma zan ce yake taimakawa kansa. Saboda haka ina son mu buɗe zuciyarmu dan Allah, ba sai Kado Estate Muslim Forum kawai ba. In za ka iya ka dunkula kai da iyalinka, wannan ɗan miliyan da kake gyara toilet ɗinka, kake sa tiles, kake sa granite, kake sa toilet seat, ka ɗan rufe ido ka je ka gyara makabarta ko ka ɗan gina masallaci a can gidan yarin. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ba tare da na ɓata lokaci ba, na ɗan abun ya ɗan su samu rai ne, shi yasa nace bari in ɗan yi tsokaci a kai. Sa'an nan kuma damuwa na shine abun nan yana cikin ƙasan Arewa, inda a ce a can jihar Inyamurai ne, za mu ce da ɗan sauƙi sauƙi, ko da yake bai kamata mu manta da su su ma ba. To ina fatan wannan zai ɗan tunasar da mu abin da ya kamata mu yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sorry, chairman of the occasion, ba permission ba. Ba mu ce bari in ɗan yi tsokaci a kan wannan. Assalamu alaikum.